أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 15 ga watan tara shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 7 ga watan safar hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. To yan uwa musulmi, karatun Qur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin suratu Hud, wato aya ta 109, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء، ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل، وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fala taku ya rasulullahi, kar ka kasance fi miryatin, cikin shakka, mimma ya budu ha'ula'i, daga abin da wa'yancan mutane suke bautawa. Ma ya abuduna, ba komai suke bauta ba, kuma ba wani irin bauta da suke yi, illa kama ya abudu aba'uhum, sai kamar yadda ubanninsu suke bauta min qablu, kafin su su zo. Don haka karkai shakka hukuncin da Allah zai musu ya Rasulullahi. Wa inna, lalle mu, inji Allah, lamuwaffuhum, masu cika musu nasibahum, rabonsu ne in kiyama ta yi, ghaira manqusin, ba tare da tauyewa ba. Sai ya ce,
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم، وإنهم لفي شك منه مريب.
Ya ce mana, Wala qad, lalle haƙiƙa, ataina Musa alkitaba, mun ba Annabi Musa littafi, shine at-taura. Fakhtulifa fi, mutanensa sai suka saba a cikin wannan at-taura, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Walaula, ba domin kalimatun, wata kalma, sabaqat, da ta rigaya, min rabbika, daga Ubangijinka ba, laqudiya bainahum, da an hukunta tsakaninsu, da an kife su. To Allah ya bari cewa kowa sai ya je ila ajalin musamma ɗin. Wa innahum, lalle su, lafi shakkin, suna cikin shakka da kokonto, minhu, daga wannan littafi na Annabi Musa, muribin, kuma sun yi zurfi a cikin kokonto, ba su yi aiki da attaura ba. Sai ya ce,
وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم، إنه بما يعملون خبير.
Akwai wanda suka ce wa in kullan, kowa shi din ne wannan? Eh? Wancan ne ko? To, wa inna kullan, lalle haƙiƙa kullan, kowanne daga cikinsu, lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum, lalle akwai lokacin da Ubangiji zai cika musu ayyukansu. In sharri ne a saka mutum da sharri, idan alkhairi ne a saka mutum da alkhairi. Innahu, lalle shi Allah, bima ya'maluna, da duk abin da mutanen Annabi Musa suke aikatawa, khabirun, masani ne, wato zai ba su labari in kiyama ta tsaya. Sai ya ce,
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا، إنه بما تعملون بصير.
Allah ya ce, fastaqim ya Rasulullahi, ka tsayu kam, kama umirta, kamar yadda aka umurce ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba kai kaɗai ba, wa man taba ma'aka, da wanda suka tuba suka shiga addinin musulunci, ma'aka, tare da kai.
Domin duk wanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai lokacin da gaba ɗaya su ba musulmi ba ne, sai da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi imani. ‘Yan uwa musulmi, daga nan Allah ya samu suna ya ayyuhal ladina amanu. To don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce manzon Allah ka tsayo kyan kamar yadda aka umurce ka, wa man taba ma'aka, da wanda suka tuba tare da kai, wala tabagaw, kar ku ƙetare inda Allah ya shata muku. Malam, ka ji umurni. Kar ku ƙetare inda Allah, ga Qur'ani Allah ya ba ku, to ina zaka je? In ka je kuma ka yi ta daga ɗan uwa musulmi. Ka bar abin da aka umurce ka, ka tafi gunda ba wanda ya umurce ka dai. To wannan ta daga ya ƙare. Sai ya ce innahu, lalle Allah, ma ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa, basirun, yana gani abin da duk ake yi. Sai ya ce
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Allah ya ce ya ku masu imani, wala tarkanu, kar ku karkata, ila alladhina zalamu, zuwa ga waɗanda suka zalunci kansu da kansu suka ki saƙon Allah. Idan kuka karkata zuwa gare su kuka zo kuka haɗe, fatamassakumun nar, to wuta za ta shafe ku. ‘Yan uwa musulmi, yanzu kwanakin bana aka ce mana idan an ji ana zagin Qur'ani, ana masa izgili ko yukfaru biya wa yustahza'u biya, fala taqudu ma'ahum hatta yaqudu fi hadithin ghairi. Allah ya ce wa malakum, idan kuma kuka tafi a wannan hali Allah ya kama ku nan ta kuka shiga, wa malakum, ba ku da, min dunillahi, wani koma bayan Allah, min auliya, wasu masoya da za su zo su tsaya muku kan al'amuran ku su ce Allah ya fasa. Babu. Sun masannan in an kama ku a kiyama a wannan hali, la tumsaruna, ba za a taimaka muku ba. Allah ya riga ya faɗi gaskiya. Sai ya ce
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Mana. Aqimis salata, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ka tsaye da sallah. Kai ma mabiyin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, aqimis salata, ka tsaye da sallan nan. Sallan nan da kuka ganta da ma'arifa, to ku bi ta haka nan. Tarafayin nahari, ku tsaye da sallan nan a gefen rana guda biyu. Wannan an kawo shi tasniya kenan. Tarafai ya tasniya ne. Tarafayin nahari, a gefen rana guda biyu. Akwai sallan da da kayi ta rana take biyo ta, ba wata sallah sai ita. Akwai wata sallan da rana da kafin, wato rana da kayi ta sai faduwar rana, ba wata sai ita. To akwai inda Allah ya ce kuma wa atrafan nahari la'allaka tarda, nan ba tasniya ba ne, jam'i tsarfu ne. Atrafan nahari, akwai wata sallah da rana ta faɗi ita ke biye da faduwar ranar, ba wata sai ita. Jam'i ya ƙare. Waɗannan salloli guda uku su ne suke gefen rana, suke makotaka da rana dab da dab. Sallar asuba daga an yi ta ba wata sallah sai kullowar rana. Sallar la'asar daga an yi ta ba wata sallar da za ta gita sai faduwar rana. Sallar magariba da rana ta faɗi ita ke biyowa. Wa'annan lokata duka sun sa rana gab da gab. Don haka wani gun Allah tsarafayin nahari ya kira subahi da magariba. A ƙarafan nahari ya kira hadda la'asar. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan su ne jam'in salloli waɗanda suke makotaka da rana. Ko dai rana ta riga su su biyo ta, ko kuma su a yi su rana ta biyo su. To haka wannan salloli suke lokata guda uku nan, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce, tarafayin nahari wa zulafan minal laili, haka nan idan dare ya saki duhunsa kuma ku zo ku yi sallah. Akan ce nan kuma a sake kirgawa magariba ma ita ma ba sallan rana ba ce, domin sai ba ranan a duniya. Har ma muhawara za a yi, za a kira sallah, a'a ta faɗi, a'a ba ta faɗi ba. Ashe sai ba ta nan ake kiran sallan magariba, sai ba ta nan ake sallan magariba. Don haka ba sallar rana ba ce, amma dai tana gefen rana, ita ke biyo rana bayan ta faɗi. Ɗan uwa musulmi, to don haka in dare ya saki zanin sa, sannan ku yi sallan magariba, ku yi sallan isha'i.
Inji Allah Tabaraka wa ta'ala, shine zulfan minal layli. Innal hasanati, lalle kyawawan ayyuka irin sallolin nan, ka tsare asubahi, ka tsare azhar, ka tsare la'asar, ka tsare magariba, ka tsare isha'i, ka yi su da kyau. Allah ce yuzhibina sayyi'ati, suna goge miyagun ayyuka, suna kankare laifukan bayin Allah. Zalika, kuma wanda duk sai da wannan salloli a tsare su da haƙƙinsu, zikira, ai shine zikiri lidhakirina, ga masu yin zikiri ɗin. Wannan shine zaka yi karatun sallanka a nade da sauransu, kai sallanka. Amma in ka kai ka kana naushin ƙirji kana tsalle, to wannan kaga ba shi ake faɗa zikiri ba. Ga zikiri, kai sallanka, sallolin nan guda biyar ka tsare su, ka tabbatar ka tsare su, ɗan uwa musulmi. Amma ba hana ka kira Allahu Allahu ko la ilaha illallah ko astaghfirullah, nan kuma ka samu lokaci ka keɓe, ko wajen asubahi ko daddare ko da rana ma, domin rana ma Allah ya ce sabhan ɗawila ne. Don haka ka samu wuri lokaci ka yi ta yin wannan abubuwa a cikin natsuwa, ɗan uwa musulmi. Kaga an wuce ma sai kaga ana ta rawa, ana kada abu, ana rawa, in an ji sai a ce zikiri ake. Kaga wannan dai an yi taɗa gau, ɗan uwa musulmi. Wannan sura tana ce komai ayi wala taɗa gau, kar a ƙetare iyaka. Allah ya ce innal hasanati, lalle kyawawan ayyuka, wato hasanati ai as-salawati, lalle kyawawan sallolin nan yudhibina sayyi'ati, suna tafiyar da miyagun ayyuka. Zalika, yin haka, zikira shine zikiri, lidhakirina, ga masu yin zikiri. A jure akan sallah, a tsare ta da haƙƙinta, a bata dokokinta. Sai ya ce
واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Kuma a wannan bautan Allah, wasbir, kai haƙuri annabi Muhammadu, kai ma mabiyin annabi Muhammadu kai haƙuri. Fa inna Allah, lalle Allah, la yudhi'u, bai tozarta, la yudhi'u, bai lalata, la yudhi'u, bai share ajral muslimina, ladan masu kyautata aiki, masu yi domin Allah. Za su je su samu kayan su ranar kiyama in kiyama ta tsaya. Sai ya ce
فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين.
Na'am. Allah ya ce falaula, me ya hana, kana min alquruni, ya kasance wani karnoni na al'ummomi daban-daban, min qablikum, waɗanda suka wuce kafin ku ku zo mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ulu baqiyatin, ulu malin, ulu khairin, ma'abuta dukiya, ma'abuta alkhairi, wanda Allah ya musu da me ya hana yanhauna, su riƙa yin hani, anil fasadi, daga barin barna ne, fil ardi, a bayan ƙasa. Allah ce ba sa hanawa illa qalilan, sai ɗan kaɗan, mimman anjayna minhum, daga waɗanda muka tsiratar da su daga azaba daga cikin su. Allah ya ce wattaba alladhina zalamu ma utrifu fi, waɗanda suke azzalime sun bi ma utrifu fihi, abunda aka ni'imta su da shi, sun yi bankoran su, sun koma ga Allah zero, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kanu, sun kasance, mujrimina, su ne masu shirya laifi a bayan ƙasa. Duk wani makirci da ake kullawa za ka samu su ne ɗan uwa musulmi. Wai Allah ya ba su ƙarfi ko mulki ko kuma dukiya. Sai ya ce
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون.
Walau wa ma kana rabbuka, Ubangijinka bai zamo, liyuhlikal qura, zai halakar da wata alƙariya, bi zulmi, da zalunci ba, haka kawai ba hawa ba sauka. Ku ce zo Allah zai halaka ku, bai turo muku manzo ba. Allah ce baya yin haka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ahluha, alhali mutanen alƙaryar nan, muslihuna, suna kyakkyawan aiki, suna aiki. An turo musu manzo, sun yadda, suna aiki, haka kawai Allah zai halaka da su? Allah ya ce baya yin haka. In dukkan alƙaryar da Allah ya halaka sun samu saɓani da Ubangiji, Allah ya ce su yi, suka ce ba za su yi ba, duk abin da za a yi a yi, to ana ake yi din. Sai ya ce
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Allah ya ce walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya ga dama, Allah fa'alun lima yurid, la ja'ala nasa, da ya sanya mutanen duniya kaf ummatan wahidatan, al'umma guda ɗaya, babu mushriki, babu kafiri, babu munafiki, sai dai masu imani. Amma ina, wala yazaluna, haka nan mutanen nan dai ba za su gushe ba, mukhtalifina, suna saɓani da juna. Wannan ya kafurta wannan, wannan baya bin wannan sallah, wannan ya zagi wannan. Mala haka za su tafi, ba za su gushe ba, inji Allah. Illa man rahima rabbuka, sai wanda Ubangijinka ya ji tausayinsa. Wanda ubangijinsa ya ji tausayinsa, to duk sabanin nan da ake ciki shi sai ne ya dariya kawai. Eh, yaji waccan ƙungiya tana zagin wannan, tana kafurta kakanta, waccan ma tana tsine wannan, kai da baka ƙungiya me ya shafe ka? Sai ka shiru, ka je ka buɗe Qur'ani ka kai ta karantawa, kai sallolinka. Yan uwa musulmi, illa man rahima rabbuka, sai wanda Ubangijinka ya ji tausayinsa, shine yake fudda shi daga cikin wannan kungiyoyi na masifa, ɗan uwa musulmi. Amma Allah ya ce walizalika khalaqahum, kar ka yi mamaki, don haka Allah ya halicce su. Kuma da ya halicce su ya ce wa tammar kalimatu rabbika, ai kalman Ubangijinka ne ta cika a kansu, inda yake ce la'amla anna jahannama, lalle sai na cika wutan jahannama, minal jinnati, daga aljanu, wan nasi, da mutane, ajma'ina, baki ɗaya. Wato ƙungiyoyin nan dan Allah zai faɗa da su ranar kiyama. Dan uwa musulmi, ashe ƙungiya sabanin nan da ake ciki bala'i ne ya ja mana, ɗan uwa musulmi. Dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ga tsarinsa ya turo mana. Idan ana ce ga tsarin Allah a ɓangaren ibada, to da tsarin wa za ka yi amfani? Sai dai na Allah ma, don shi da Ubangijinka, shi ya turo maka yanda yake so, shi ya turo maka yanda baya so. Mala ai ya hudda kai. To don haka idan aka ƙi wannan tsari, to sai Allah ya ce kul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yuzika ba'dakum ba'sa ba'din. Allah kaji. Allah ya ce ya ba nawa kuka bari ba, to ni ko zan gaure ya ku zama kungiyoyi daban-daban, ku yi ta kafurta juna, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace in cuɗa muku ƙungiyoyin nan su zo muku, Allah yana da iko ya zo muku azaba ta sama da ku, yana da iko ya zo muku azaba ta ƙarƙashin ƙafafuwanku. Yau kun ga dai na ƙarƙashin ƙafafuwan namu ne ya dame mu. In kana kwance a gida ba lafiya, in an ce ka je Birnin Gwari da dare ba Allah ta ba. Eh, to ga su nan, ko ba haka ba ne? Ƴan uwanmu ne mutane, amma suke cin mutane ƴan uwansu, ana tsoron su, gara ka gamu da kuran daji. Wani malami ma yana ce ita in ka hau sama kun rabu kenan. Haka wani malami ya faɗa ko? Kuna bibiyan malaman ko? Yawwa, ya ce shi da yarin na goggo ya kama shi, gara su haɗu da kuran daji, don in ya hau sama sun rabu kenan. Eh, ƙwarai da gaske. Ai malamai ne masu fasaha waɗannan, ɗan uwa musulmi. To da ka gamu da ɗan uwanka ɗan adam, gara ka gamu da kuran daji. Don ita in ka fafata Allah baka sa'a ma za ta gudu. Amma dubi yadda al'amara suka zama. Wannan ta ƙarƙashin ƙafafuwanmu, wasu ƙannensu ne, wasu ƴaƴansu ne, wasu danginsu ne. Ga suna abu ya addabi jama'a, ɗan uwa musulmi. Allah ya yi mana wannan bala'i. Eh, Allah ya yi mana wannan bala'i. To wannan abubuwa haka yake. Ya jefo muku azaba ta sama da ku ko kuma ta ƙarƙashin ƙafafuwan, inji Allah. Wa yuziqa wa aw yalbisa kun shi'an ko ya sa su ku zama kungiyoyi. Shi ma bala'i ne mai zaman kansa. Domin wannan na sallah, wannan yana yin sallah, wannan ya ce wannan mai sallan kafiri ne, wannan ma ya ce mai wannan sallan kafiri ne. To ina bala'in da yafi wannan kuma? Wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd. Shashin ku su ɗanɗani musifan shashi. ‘Yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya kare mu, ya ce wa kullan naqussu.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Allah ya ce wa kullan, kowanne Utiya anil mudafi wa subita ala tanwini. Bai wa kullahum kenan. Dukkan su Annabi sallallahu alaihi wa sallama na qussu alaika, muna baka kissa a kanka ne min anba'ir rusuli, na labarin wannan annabawa. Abinda yasa muke baka labarin annabawan nan, ma nuthabbitu bihi fu'adaka, abinda zamu tabbatar da zuciyarka ne akai. Yo, an ce maka mahaukaci, an ce maka boka, an ce maka mai sihiri, to an ce ma Annabi Nuhu haka, an ce ma Annabi Musa haka, duk na baka labari Allah ke faɗa annabi, to kai me zai dame ka? Waja aka fi hadhihi alhaqu, Annabi Muhammadu, a cikin wannan gaskiya ta zo maka ya Rasulullahi, shine Alqur'ani, wa mau'izatun, da wa'azi kai, wa zikira, da tunatarwa, amma lil mu'minina, ga mu'minai masu imani da shi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Gaskiya ta zo maka Annabi Muhammadu, wa mau'izatun, da wa'azi, wa zikira, da tunatarwa, amma lil mu'minina, ga mu'minai masu imani da Alqur'ani. Yau musulmi in baka ga darajar Alqur'ani ba, darajar me zaka gani? Yau musulmi in baka yi imani da Alqur'ani ba, da me zaka yi imani? Dan kuwa musulmi, amma ka sani wannan littafin Allahnka ne, har kake wasa da shi, har kana gani a ɗaukakan duniya akwai wanda zai yi wani littafi ya yi daidai da littafin Ubangijinka ne. Ya kamata a sake tunani. Sai ya ce,
وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون.
Ya ce mana,
وانتظروا إنا منتظرون.
Wa qul, ka faɗa musu ya Rasulallahi, lilladina la yu'minuna, ga waɗannan da ba sa yin imani bil Qur'ani fa, da Alqur'ani ake nufi. Ka ce musu i'malu, ku yi aiki, ala makanatikum, akan abin da kuka faɗi. In ce an zauna lafiya. Inna mu ma amiluna, masu aiki ne da abin da Allah ya aiko mu. Haka Annabi ya gaya musu. Kaga wannan in ta tafi, waye da rigima da wani? Wantaziru, kuma ku je ku jira. Wato Annabi ke faɗa musu wannan kalma, ku je ku jira, ba ku kuka ce bala'i zai same ni ba, in ji Annabi kenan. Wantaziru, ku je ku jira abin da kuke nufi ya same mu na musifa. Inna muntasirun, muntaziruna, mu ma muna tauraro bi ma yusibukum, abin da zai same ku. Ba su ne suka ce na tarabbasu bihi raibal manun ba? Ku bar Muhammadun nan, muna jira wani musifa mummuna zai same shi. To Annabi ya ce wantaziru, ku je ku jira abin da kuke jira ya same ni nan. Ashi Allah ya kare shi. Inna mu ma muntaziruna bima yusibukum, muna sauraron abin da zai same ku. Haka kuma ya same su. Sai ya ce,
ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
Haka yake. Walillahi ghaibu samawati wal ardi, duk abin da yake ɓoye a cikin sammai wal ardi, walillahi, na Allah ne, kuma shi kadai yake sane da shi. Alimul ghaibi wa shahadati, ya'lamu sirrakum wa jaharakum, shi yake sane da asirenku da abin da kuke bayyanawa. Wa ilaihi, kuma zuwa gare shi kadai, yurja'ul amru, ake juyar da al'amari, kulluhu, dukkan sa, ba wanda za a rige. Saboda haka fa'un gaban mu kenan fa, fa'buduhu, ka bauta masa, Annabi Muhammadu, kai ma mai bin Annabi sallallahu, saboda wannan fa'buduhu, ka bauta masa, kuma wa tawakkal alaihi, ka dogara a kansa. Wa ma rabbuka, ubangijinka bai zame bi ghafilin, a ce marabkani ne tunda ake aiki bai san amma ta'maluna, abinda kuke aikata. Zai yiwu duk abinda ake yi Allah ya sani. Sai ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين.
Dan uwa, suratu Hudin ta ƙare. Abinda duk muka fassara a cikin kuskure, Allah ka gafarta mana. Abinda duk Allah ya bamu dace muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro duk inda kuke a duniya, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladan kuma ya bamu ikon aiki da shi. Yau za mu shiga suratu Yusuf alaihi salam. Daga cikin abubuwan da Allah ke ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na labarin annabawa. Yace bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra. Ku saurara.
Irin wannan harufa in Allah ya kawo, yana so kowa ya yi cif, saboda akwai yekuwan da yake so ya gaya mana mai imani ya ƙara imani. Abin da yake so ya faɗa mana, ya ce tilka, kaga alif lam ra ɗin nan, ayatul kitabi, ayoyin Allah. Tilka, kaga sotu Yusufan nan, ayatul kitabi, ayoyin Qur'anin nan ne wannan littafi. Kai tilka tun daga Fatiha, alif lam mim, suratul Baqara kenan, wato Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, An'ami, A'rafi, Anfali, Tauba, Yunusa, Hudu, dukkan su waɗannan ayatul kitabi. Tun da aka fara karatu har zuwa nan Allah yake sai wai ga mana, ya ce dukkan su ayoyin littafi ne Alqur'ani. Al-mubini, mai bayyana ƙarya da gaskiya, mai bayyana haram da halal, mai bayyana mummuna da mai kyau, mai bayyana hanyar wuta da hanyar aljanna. Kaji abin da Allah yake so ya gaya mana. Sai ya ce,
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Kuma wannan littafi da muka tashi saukar da shi, ayatul kitabil mubin kenan. Inna, mumini duka da ya shakka, Allah ce mu ne. Kaji masu ƙarfin Allah. Anzalnahu, muka saukar da shi. Malam, mulki ya cika. I ƙwarai da gaske, ya ce mu ne muka saukar da shi. Kuma mun saukar da shi Qur'ana a matsayin Alqur'ani, ma'ana abun karantawa. Ka buɗe ka karanta, Arabiyan kuma da yaren Larabci. Mun yi haka ne la'allakum ta'qilun, likai taqilu hududan lahi. Don ku hankalta da dokokin Allah, abin da yake so a cikin wannan littafi da abin da baya so. Sai ya ce,
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Ya ce mana,
وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Nahnu, mu ne dai Allah, malam kaji ƙarfin mulki. Wa isa ya ja da shi? Ya ce nahnu, mu ne. Na qussu alayka, annabi Muhammadu, muke karanta maka kissa ɗaya bayan ɗaya, ahsanal qasas, mafi kyawun wato kissa. Tun daga Bakara zuwa Nasi, duk abin da Allah ya bashi labari gaskiya ne. Babu tantama, babu a ce wannan na gaskiya, wannan na ƙarya, duka gaskiya ne. Da mi muke baka labarin? Allah ke faɗa masa annabi, bima auhayna ilayka, ta hanyar abin da muke maka wahayi ne annabi Muhammad. Ba a gane ba, Allah ya hadal qur'ana, na wannan alqur'ani. Duk labarin da aka ba annabi sallallahu alaihi wasallama ta wannan alqur'ani. Duk labari da ya zo ta waje, a annabi bai san shi ba. A ƙwarai da gaske malam bai san shi ba. Yawwa, amma annabi sallallahu alaihi wasallama yana zama da sabansa, yana hira da su, yana cin abinci da su, in wannan bar bai da lafiya a ce yaya jiki, wannan duk yana gudana. Kul inna ma ana basharun mithlukum. Wannan suna hulɗa irin nasu. Amma in an zo maganan addini, maganan alqur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani yake yin magana. Yace hadal qur'an wa in kunta, annabi Muhammadu, haƙiƙa ka kasance, in mukhaffafatun bi ma'ana at-thaqila, ka kasance min qablihi, ay min qabli inzalil qur'ani, sai aka kawo haƙuri ya wakilci alqur'ani din. Dan uwa musulmi, ad-damiru aidun lil qur'ani. Wa in kunta, haqiqa ka kasance, min qablihi, kafin zuwan qur'ani, laminal ghafilina, annabi ba labarin da ka sani. Magana ta kare, dan uwa musulmi, ba labarin da ka sani. Ita ta zo ta baka labarin Annabi Adamu, labarin Idrisu, labarin Nuhu, labarin Ibrahim da ƴaƴansa da jikokinsa annabawan nan, ta baka labarin Musa da Isa. Ƴan uwa musulmi, yau gashi tana kan bashi labarin Annabi Yusuf alaihi salam, mu muna ji. Duka waɗannan labaru Allah sai ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Kafin mu baka alqur'ani, kai kanka baka san labari ba yau, balle mutanenka. Wanda sai an kawo maka sannan su samu. To sai ya ce,
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alqur'ana.
To idi abinda nake so in baka labari a cikin wannan Alqur'ani, wato Allah na so ya tabbatar duk labarin da zai biyo bayan nan gaskiya ne. Babu taɓare taɓare a ce nan ba a yadda da shi ba ko a nan ba ibi nan mai kyau ne mara kyau, a'a babu. Izi a lokacin da qala Yusufu, Annabi Yusufu alaihi salamu ya ce li abihi ga babansa Annabi Yaqubu, ya ce ya abati, ya babana, inni ni Yusufu ra'aitu na ga ahada ashara kaukaban, kaji tamyizi maf'ulun mansuhun bil fatahi, ahada ashara na ga 11 kaukaban na taurari, bayan su washamsa na ga rana kokonta, wal qamara na ga wata kokonta, dukkan su wayannan ra'aituhum na gansu li sajidin suna min sujjada. Kuma a cikin mafarki yayi, kuma yaje ya faɗa baban shi Annabi Yakubu alaihi salam, sai ya ce masa
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Dottijo malam.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Qala, sai Annabi Yakubu alaihi salam ya faɗa wa ɗansa Annabi Yusufu, yace ya bunayya, yanda ya masa kira ya abati, wato takariman lahu, idan kana tare da wakace ya baba, a girmamawa ya kare. Shi kuma yace masa ya bunayya litasgiri, dan ya kankanta shi ya zama yana son sa, kaman kace ya dan ɗana, kaga daban da kace Muhammadu, ko a gaban sa zai ji daɗi kace ya dan ɗana. Yace to la taqasus ru'yaka, kada ka bada labarin mafarkin nan naka ala ikhwatika akan ɗan uwanka. Idan ka kuskura ka ba su, shine mahazufi, fa waqi'atun fi jawabi sharti mahzufun, fayakidu laka, za su kulla maka makirci, kai da makirci. Kar ka kuskura ka ba su labarin wannan abun da ka gani. Shi tsohon ya hangi alheri a cikin wannan abubuwa, ya ce to kar ka faɗa wa ɗan uwanka, idan ka faɗa za su kulla maka mugun makirci. Inna shaytana, ya ce masa domin shaytan, na san shaytan, lil insani game da mutum adu maƙiyi ne mubinu mai bayyana kiyayya. Sai shaytan ya sa sun kulla maka makirci, kar ka ba su labari. Ya ce
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
lama Imana kaji masu labari daga Allah.
إن ربك عليم حكيم.
Yo me ya rage ma? Ai ya ga masa abin da ya faru. Dan wa Annabi Yakubu fa, mai magana da Allah, mai samun wahayi, kafin ma Yusuf ya shiga wannan rigimar tasa, shi ga abin da ya faɗa masa. Yace wa kadhalika, kamar yadda kaga taurari 11, kaga rana, kaga wata suna maka sujjada, yaji tabika rabbuka, haka ubangijinka yake zabanka, min bayni ikhwatika, tsakanin dan uwanka nan. Kuma wa yu'allimuka, ba da dadewa ubangijinka zai sanar da kai min ta'awilil ahadithi, dukkan fassaran wani mafarki. Kuma ubangijin, inji uban fa, to Allah tun yana yaron, wa yutimmu ni'matahu alayka, kuma ubangijinka zai cika maka dukkan ni'ima alayka akanka. Wato kun ji ni wani da Yusuf ya shiga, ba kai kaɗai ba, wa ala ali Yaquba, zai cika ni'iman nan a familin gidan Annabi Yaqubu, shi uban nasa kenan. Kama atammaha, kamar yadda ya cika wannan ni'ima na annabta fa ala abawaika, akan ubanninka guda biyu, kakanninsa ba kenan. Ana ga mu kullun kaka uba ne. Ala abawaika, akan ubanninka guda biyun nan, min qablu, kafin kai ka zo, kuma ni ma kafin ku zo. Kakannin naka Ibrahim, shine Annabi Ibrahim, wa Ishaqa, da Annabi Ishaqa, kaga kakan Yusuf sune abawaika. Inji Annabi Yaqub yake ba, yace masa inna rabbaka, lalle ubangijinka, alimu, masani ne da komi kai Yusuf, hakimun kuma goni ga tsara dokoki. Ka sa ido kaga abin da Allah ya tsara maka. Ai uban ya gama fasara. To
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Allah kuma ya ce laqad lalle haƙiƙa kana fi Yusufa, ai kana fi amri Yusufa, ya kasance al'amarin da ya faru ga Annabi Yusuf wa ikhwatihi da ƴan uwansa ayatun, wannan ya zama abun mamaki lissa'ilina ga masu tambaya. A ce dai an kama ka da ƙarfin tsiya, a ji a jefa ka da rijiya da nufin ka mutu, kai wannan ba gangani ba ne. To Allah ya ce ku bi kissan nan ta Annabi Yusuf da shi da ƴan uwansa, wannan ya zama ayatun ayoyi ne lissa'ilina ga masu tambaya. Yace
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Kaji ba izi a lokacin da qalu ɗan uwan Annabi Yusuf suka ce la Yusufu, lalle Yusufu wa akhuhu da ɗan uwansa, wanda malama suke kiransa bi Bunyaminu. Inji Allah yake ba da labari, ɗan uwan Yusuf suka faɗi wannan magana, suka ce la Yusufu, lalle Yusufu wa akhuhu da ɗan uwansa yaron nan, ahabbu ilaina, su suka fi soyuwa ila abina ko ahabbu ila abina, su suka fi soyuwa wurin ubanmu minna fiye da mu. Wa nahnu usbatun, ga mu kuma jama'a da yawa, mutum bakwai da mutum biyu, suka ce ga mu kuma jama'a da yawa, amma ubanmu ya watsi da mu. Suka ce inna abana, lalle babanmu lafi balalin mubini, yana cikin bata mabayyaniya. Wato yana son Yusufu da kaninsa, mu kuma ga mu jama'a kawai mun zama jama'ar banza. Malam kaje abun ya fara tashi. To sai aka ce
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
idan ba ku manta ba, uban ya fassara masa mafarkinsa, kuma ya ce Ubangijinka ne ya zaɓe ka, zai sanar da kai mafarki, sannan zai cika maka ni'ima, ni'iman nan na annabta. Ya ce kamar yadda aka yi wa ni'iman nan a familin gidan Yakubu, sannan kamar yadda ya cika ta akan babanninka guda biyu, Ibrahim da Ishaqa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka shi Annabi Yakubu tun a wajen ya san za a naɗa Annabi Yusuf annabin Allah ne. Shi yasa bai rabuwa da shi. Ko a tarihi aka nuna duk inda zai je yana riƙe da hannun Yusuf, bai son ko kaya ta taba shi. Haka aka yi ta rigima da Annabi Yusuf har aka kai ga wannan labari da muke ji. To ƴan uwan suka ce uqtulu Yusufa, hanyar da za a bi a huta wannan takaici, uqtulu Yusufa, ku kashe Annabi Yusuf, ku kashe Yusufa. Ba da Allah ku ji. A wutira huhu, wasu masu shara don mitin aka yi, wasu suka ce a'a, a witira huhu, ko dai a jefa shi araban wata ƙasa, mu kama shi mu tafi da shi, sai an daina jin labarin mu saki shi mu dawo. Ya khalu lakum wajhu abikum, idan an yi haka fiskan babanku za ta zo ba ta kallon kowa sai ku. Sai ni shi ya khalu lakum wajhu abikum wa takunu, bayan kuma wato bayan baya nan, min ba'dihi qauman salihin, za ku zama mutanen kirki wanda babanku yake son ku, in ji su wayannan ƴan uwan Yusuf. Sai ya ce
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Shawara na uku kenan. Bayan wanda ya ba da shawara a kai shi wata ƙasa ta uban ya daina ganin sa sai su kasance mutane qauman salihin, wato wanda babansu yake son su. Qala qa'ilun minhum, wani mai magana daga cikin su sai yayi magana, ya ce musu a'a, la taqtulu Yusufa. An ce shine mai dan dama dama wanda ake kira sa Yahuza ko shine yayi tsaye ce a ba za a kashe shi ba. La taqtulu Yusufa, kar ku kashe Yusufa. Shawaran da nake so in baku, wa alquhu, ku jefa shi fi gayabatil jubbi, ku jefa shi a cikin zurfin rijiya wanda take da ruwa. A wata ƙira'ar kuma fa fi gayabatil jubbi, irin doguwar rijiyar nan wanda Gaba ɗaya ga tsawo an tona har an gaji ba a samu ruwa ba, ba girma ba arziki, aka bar tonon. Eh, ƙwarai kuwa. Eh, yi ga ya ba da jubbi na kuma malam gani. Fi ga ya ba da jubbi kuma a sa shi a cikin wannan rijiya wanda dai zurfin ta bai kai abin nan ba, amma tana da ruwa. Idan an jefa shi a irin wannan rijiya wanda take da ruwa, yaltaqihu ba'du sayyarati, wasu sashin fatake masu fatauci za su zo yaltaqihu tsince shi, tsintuwa kenan lukuta. Za su zo su tsince shi. In kuntum fa'ilina, idan kuna da niyya kun kasance za ku aikata wa Yusuf wani abu, to ni shawara ta haka za ku masa. A'a, to ai ita ce ta da shi da dama dama kenan. Eh, ba ga tarihin ma shi da aka zo ma zargin sai aka fudda shi ba. Ai da dama dama yanzu wanda ya ce a kashe shi, tashin farko ce kutulu Yusuf ba. Da wanda ya ce a jefa ta wurin ruwa mai rijiya mai ruwa. Amma da yawo gashi an jefa Yusuf ya fita.
Ana iya fita.
A yadda ba da yawo. To Allah bagiji ya kare mu. Kanu.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Sun gama mitin din su fa yanzu. Komi ya daidaita. Yanzu ya za su kullo wa ubansu su raba shi da wannan yaro su karɓe shi. Qalu sai suka ce ya abana, kaji kira. Amma na munafurci ne. Ya babanmu. Malaka wai kai me yasa? La tamanna baka aji amince mana ala Yusuf akan yaro nan Yusuf. Kaman dai baka yarda da mu ba. Baka son mu tafi da shi ko ina sai ka riƙe hannunsa. Malam da Allah ka ji. Wa inna alhali ka sani mu lahu ga Yusufu lanasihuna masu kula da shi ne. Ba za mu yadda wani bai taba shi ba, amma mun kai baka so ka amince mana da shi. Sai ya ce
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Arsilhu ma'ana gadan, ka aike shi tare da mu gobe kiwon da muke zuwan nan, ka aike shi, ka sake shi tare da mu gadan gobe, yarta malangali. Wato in ka ji haka an ce akwai mahazufi kenan, in ka aike mu tare da shi yarta, ka ji ko wayal ab, ina ji akwai yarta ko wayal abu kuma. Eh, ƙwarai da gaske. Haka wannan ya zo da sukuni, wancan kuma ya zo da rufu'a. Ɗan uwa musulmi. Eh?
Wancan kasara ne.
Yarta'i ko? Yarta'i wayal eh?
Haka ne.
Yarta'i ko? To akwai harful illa mahzuf kenan.
Na'am.
Don na gaban dauri zai yi.
Na'am.
Ko? Yarta'i wa yal'ab. To ban dauri ne ko kisa? Ai ba na kisra ba.
A dauri ne.
Dauri ne ko? To wannan ya zama kan yarta, wato majazumin ne, wa alamatu jarmihi hasfu harfil illati, yarta'i kenan. An shafe ya din. Don haka sai alaman shafe ya din shine alaman dauri. Wa yal'ab, sannan kuma yana taran ka abinan namu, wato dabbobinmu, wa yal'ab kuma yana wasansa, za mu tare shi. In ji su ƴan uwan nasa. Wa inna lahu, lalle mu ga Yusufu la hafizuna, masu kiyaye shi ne, ba za mu yadda wani abu ya taba shi ba baba. Sai ya ce
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Qala, sai babansu ya ce musu, annabi Yakubu ya ce inni lalle ni la yahzununi, yana bakanta min rai ƙwarai, an ta zahabu bihi, ku tafi da wannan yaro. Ashe yaro in ya fita a hannunsa kuma ya fita. Wa akhafu, ina jin tsoron ku ƙyale yaron nan, an ya kula ku dibu, kuran daji ko kerkecin daji ya cinye shi. Wa antum an ghafilun, alhali kun rabkana can kuna harkan ku, ku bar wannan abu ya same shi. Yace yana kun yana bakanta min rai in bar ku tafi da shi. Sai ya ce
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Qalu, suka ce haba baba, la in akalahu dhi'bu, in kuwa aka ce mun bari har kuran daji ta cinye shi, wa nanu usbatu, gamu jama'a muna da yawan nan, inna idan la khasirun, a lokacin mun zama masu harara, mun zama hasararru kenan.
Malam, kaji da suke faɗa a tsofon nan. Sai ya ce,
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Falamma zahabu bi, malam fa tafiyan ta daidaita. Tsoho dai ya fudda Yusuf a hannunsa ya danka musu. Falamma zahabu bihi, lokacin da suka tafi da annabi Yusufu, wa ajma'u, sai suka hada mitin ɗinsu suka daidaita akan an yaj'aluhu dai su sanya shi, ma'ana su jefa shi fi ga ya batil jubbi, a cikin wannan rijiya wanda take da ruwa. Malam, sai suka jefa shi kuwa. Eh, kamar da gangan suka jefa shi. Yana fa ihu, yana ihu, malam suka sake shi a ruwan nan. Wa auhayna ilaihi. Ai ka san makiyin ka shi zai saba maka abun alheri ma bai sani ba. Malam, a cikin rijiyar yana ɗan yaro, sun jefa shi kaɗan. Wa auhayna ilaihi, Allah ya ce mu kuma sai muka yi wahayi zuwa ga Yusuf. To inda sun san zai samu wahayi a rijiyar, wallahi ba za su jefa shi ba. Sai dai ai wata shawarar daban. Abinda dai suka gudan na fashi zai auku. Abinda kuma uban nan ya faɗa masa shi zai tabbata. Allah ya ce bayan sun jefa shi sun waɓe, wa auhayna ilayhi, sai muka tura masa sako wahayi na mala'ika. Mala'ika ya zo ya ce masa Allah ya ce kar ka damu. Latunabbi annahu, wanda suka jefa ka a rijiyan nan, zaka ba su labari ɗaya bayan ɗaya bi amrihin, da wannan mummunan al'amarin nasu. Haza wannan da suka maka mummuna. Wahum alhali kuma lokacin da zaka karanta musu wannan labari la yashkuruna, ba za su iya gane ka ba. Don ba da Yusuf suke magana ba, da Al-Azizu suke magana. Yusuf mulkin Misra ta koma hannunsa, malam, sai abin da yayi. Su kansu ba su isa su ga Yusufu direct kai tsaye ba. Sai an bi hanya hanya malam. Ya Allah malam, kuma daga rijiya aka yi zaɓe. Sai ya ce,
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Malam, bayan sun jefa shi a rijiya, waja'u abahum, sai suka zo wa babansu. A wani lokaci Allah shi isha'a, lokacin cin abincin dare, wato lokacin sallar isha'i. Hal ɗinsu ya bukuwan, kowansu yana kuka. Haka suka shigo gida. Suka samu ubansu, kowa yana kuka, ba wanda aka bari dukansu. Qalu.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب.
Ya ce mana,
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Balle ma ƙarya kuke yin ba. Qalu, suka ce ya abana, ya babanmu. Bana ana faɗa wannan kalmar fa ana kuka. Inna mu dai zahabna mun tafi nastabiqu muna wasan tsere. Wata rakana Yusufa, sai muka ce muka bar Yusufu inda mata'ina a wajen kayayyakinmu da muka tara na gugurinmu na kiwo. Mun tafi muna wasan nan, abin da ka faɗan nan kuwa ka guda shi ya auku. Fa akalahu dhi'bu, sai kuran dajin nan ta zo ta cinye shi. Mana da Allah ka ji. Wa ma anta bi mu'minin lana, ko da yake mun san kai ba mai yadda da maganar mu ba ne. Walau kunna, kaji inda suka faɗi ai. Eh, kware da gaske. Eh, ya kamata su ce kuma mu gashi gaskiya muka faɗa maka. Sai suka ce walau koda kunna mun kasance sadiqina, mu masu gaskiya ne. A ya tona sun tona kan zuwa da ya'u. Kaji fa? Sai ya ce
وجاءوا على قميصه
ai ban.
وجاءوا على قميصه بدم كذب.
Ya ce mana,
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Allah ya ce waja'u ala qamisihi, sai suka zo bidami da wani jini kadibin na ƙarya.
Ko tsuntsu suka kashe, ko suka ce sun kama tinkiyarsu sai suka yanka suka shafa jini, ko ma dai jini bidamin kadibin waja'u ala qamisihi, sai suka zo da jinin ƙarya akan rigarsa, sun mulke rigan da jini, suka ce wa babansu to kaga rigarsa ma, wato duk dai neman a gaskata su. Qala, sai baban ya ce musu bal ƙarya kuke yi. Kaji tsoho ya samu harful intiqali. Sawwalat lakum anfusukum amra, ranku ne ya kitsa muku wani al'amari, ba dai kura ta cinye shi ba. Yau mai magana da mutum, mai magana da Allah kai. Amma ku je fasaburun jamilun, fasabarun khabarun li mubtada'in mahzubin taqdiruhu fasabari, tsakanin fa da sadi ɗin nan za ku duba. Fasabari sabarun jamilun, haƙuri na haƙuri ne mai kyawu, jamilun ishi na atu sabarun ɗin nan. Don haka haƙuri na na yi haƙuri mai kyawu, Allah zai mini. Wallahu almusta'an, annabi Yakubu ya ce Allah shi ake neman taimakon sa. Alama ta sifuna akan duk abin da kuke siffantawa irin wannan kare ne. Amma fa bai sun halin da Yusuf yake ba kuma. Sai ya ce
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه.
Imana.
قال يا بشرى هذا غلام.
Kaza biyar da yake
وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
To sun je ba Yusuf sun tafi, sun je sun ba babansu labari, ba fa zama suka yi ba, dawowa suke. Don sun zo su duba Yusufun yana nan da rai har yanzu. Waja'at sayyaratun, sai fatake suka zo, fa arsalu waridahum, sai suka aiki mai ɗebo musu ruwa, wurudu, kamar zaka gangara cikin kogi da ƙwarya ka ɗebo muku ruwa ka dawo, ko zaka gangara ka je ka jawo muku ruwa a rijiya ka dawo, su ne warida. Fa arsalu, sai suka aika waridahum, mai gangarawa ya ɗebo musu ruwa. Shi ku daga zuwa bai wata wata ba, ga guga, sai fa adala dalwahu, sai ya zura gugansa. Guga ta ɗebo ruwa dai yana ja, yana ja, amma kaga dole a samu bambancin nauyi, amma dai yana ja da yake yaro. Guga na isowa maimakon ruwa, sai ya ga yaro yana tafi da igiyar guga. Sai ya ce ya bushura, ya farin ciki na, haza gulamu, wannan ai yaro ne. Balan kaji. To su kuma a wannan tsakanin haza gulamun wa asarruhu bida'atan ɗin nan, ‘yan uwan suna wuri. Da masu guga suka jawo shi suka ce yawwa, ai dama bawanmu ne da ya ɓata, muke neman shi. Nan ma aka yi kamar za a yi hayaniya, aka yadda dai aka ce bawansu ɗin ne, to a nan ne suka sai da shi. Suka karɓi ‘yan kuɗin, suna nema dai su Yusufu kam kawai ya bar ƙasar. In ji Allah, wa asarruhu, sai suka riƙe shi bi za'atan a matsayin kayan sayarwa. In ji Allah, wallahu go a alamu, shi ne alimu, masani ne bima ya amaluna da abun da suke, duk abun da suke aikatawa Allah yana kallon su. Sai ya ce
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة.
Ya ce mana
وكانوا فيه من الزاهدين.
Wa sharauhu, sai suka sai da shi bi thamanin, da ‘yan kuɗi, baksin, ba kuɗin kirki ba, tauyayyu. Eh, kamar a ce ɗanyen kaya ko? Yawwa, kayan da zai 500,000, in ka ba da 50,000 sai a karɓa a wuce da wuri. A kari an barka da shi. Irin haka suka yi wa Annabi Yusuf, suka karɓi mudjatin, wani gumma Allah ya ce. Don haka ɗan kuɗi waɗanda ba su taka kara sun karya ba, da rahima ɗan dirhamai ne ma'adudan ɗan kaɗan. Wa kanu, sun kasance fihi, game da annabi Yusufu, min az-zahidina, suna gudu. Su dai su samu su rabu da shi, inji Allah. To a nan suka sayar ma waɗannan fatake, su kuma za su je birnin Misra ne. Suka sai yaro, suka riƙe yaro a matsayin wato sun samu bawa sun saya. To daga nan da suka je Misra, su ne suka sai da shi a gidan sarki. Kaji yadda Annabi Yusuf alaihi salamu ya tafi gidan sarkin Misra. Sai ya ce
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث.
Kaji zancen tsohonsa ya dawo.
والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce wa qala allazi ishtarahu min Misra, wannan da ya saye shi daga cikin birnin Misra, bayan ya sayi wannan yaro a kasuwar bayi, an je an ɗaura masa sarƙa tare da ɗan uwansa yadda ake ɗaure shanu a ciki. Haka aka je aka sayi Annabi Yusuf alaihi salam. To wanda ya saye shi ɗin min Misra, daga nan birnin Misra, sai ya ce limra'atihi, ga matarsa. Ya ce kin ga wannan yaro da na sayo, akrimi matsawahu, ki girmama mazauninsa, ki kula shi da kyau. In ji uba, in ji wannan mijin matar, ya ce asa an yanfa'ana, muna ƙauna yaron nan zai amfane mu, aw nattakhizahu, ko mu riƙe shi waladan, a matsayin ɗan mutum da ba mu haifu da shi ba, domin dama bai haihu ba. To kun ji abin da ya faɗa wa matarsa ta yi da wannan yaro, saboda shi yana da bambanci da su. Su mutanen Kan'ana ne, su kuma wayannan sun shafi turawan Larabawa, Misira turawa ne, don ana aka yi Annabi Isa, bature ne, nan aka yi su, don haka su Annabi Musa duka ba Larabawa ba ne, amma cin daular Larabawa ta mai da su haka. Tun zamanin manzon Allah, sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Don haka wurin ya birkice ya koma, shi yasa su ɗabi'ansu galibi na turawa ne, Misra. To don haka Annabi Yusufu wannan mai gida ya saye shi ya ce wa matarsa to ki girmama mazauninsa, muna ƙauna zai amfani mu ko ma mu riƙe shi a matsayin ɗa. Wa kazalika, irin wannan juye hali dai, Yusufu ya jefa shi a rijiya, a cire shi, sai da shi a bawa, a zo kasuwar Misra bayi, a sai da shi. Ta mataki bayan mataki dai, Allah ya ce haka muka biyo makanna li Yusufa fil ardi, ta wannan hanyar muka ba Annabi Yusuf mulki a bayan ƙasa. Wani nu'allimahu, kuma mu sanar da shi min ta'wilil ahadith, daga fassarar mafarkai. Wallahu, ai Allah, ko ana ha maza ha mata in ji Hausawa, galibun shine mai rinjaye ala amrihi, akan al'amarinsa. Duk wanda Allah ya tsaya masa ya tsabu. Haka ya tsaya wa Annabi Yusuf, yayi nan yayi nan, Allah yana biye da shi in ji Allah. Yace to Allah ya ce ai ƙarshe ni ne mai rinjaye. Walakin aktharan nasi, sai dai mafi yawan mutane la ya'lamuna zalika, ba sa sani haka ɗin. Sai ya ce
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Allah ce walamma balaga ashuddahu, lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya kai ƙarfinsa, ƙarfi ya zama namiji sosai, atainahu, sai muka bashi hukman, muka bashi hukunci, ba hukuncin da baya zartarwa, wa ilman, ai wa nubuwata, muka bashi annabta. Malam, ga mulki, ga ilimi, ga annabta. To ba Yusufu kawai ba. Wa kadhalika, Allah ce kun ga yanda muka yi Annabi Yusufun nan, najazi, haka muke sakan kawa almuhsinina, dukkan masu aiki domin Allah. Ko dai baka samu annabta irin ta Yusufu ba, to zaka samu kyakkyawan sakamako wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. An ce lokacin yayi ko? Shi ke da amin baka Qur'ani. Ya kuwa musulmi, abin da ka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda Allah ya ba mu dace muka faɗa daidai, ni da ku Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ba mu ikon aiki. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Akwai wanda ya turo daga Nijar, ya turo tambayan kuma na manta ma har gashi an gama karatu, sai dai zuwa gobe insha Allah. Wato shine Alhaji Abu nake tsammani in ban manta. To na'am. Alaikum salam. Eh. A'a, masu shi ne suka sai da shi. Masu shi ne, ai su fataken su ba asalin su sai ya suka yi. Ɗauko shi a rijiya. Suka yi sun dawo ne. Eh, amma abin ba a kayan Qur'ani ba ne wannan. Eh, amma dai lisanul halin abin da ya bi kenan. Don haka sun dawo ai sun cewa bawan su ne da suke nema.
Don da aka tashi kama su a laifi, kaga sun ce wa Yusufu bawa, sun jefa shi a rijiya. Dan uwansa ne suka dawo. Amma fatake sun zo za su tafi da shi suka ce ba su isa ba. Bawan su ne dama shi suke nema ya kawo su nan su ma. Eh, don haka su suka karɓe shi suka sai aka ba su ɗan kuɗi kaɗan dai aka tafi da shi. Su ko wannan da suka je suka sayar da shi a Misira a kasuwan bayi ƙwarai da gaske. Eh, su fataken su ne suka ba da waɗannan ɗan kuɗi suka tafi da shi Misira, suka je suka sayi da shi ɗan kwa musulmi. Allah Ubangiji ya mana jagora. Eh, ai abin da aka ce an kama su laifi guda uku. Na ɗaya sun jefa shi a rijiya. Na biyu sun ambace shi da bawa. Na uku sun ce da shi da ɗan uwansa ɓarayi ne. Abu uku ne malama suka lissafa mana. Allah a gaje mu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na saka da kai.
Allah ya bar shi Allah ya ƙara buɗe. Masha Allah.